Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim gabaki ɗaya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni sunana Habibu, wanda aka fi sani da Fase, Habibu Fase, ko kuma ka ce Bigi Kataniya. Wato haƙiƙanin gaskiya, fi sabilillahi, yau na tashi na ji, na shiga cikin YouTube, sai na ji wata Iyamura tana magana akan Hausawa kuma irin abubuwan da suke faruwa game da killing in South Africa. So gaskiya is really painful. Wannan abin da 'yan South Africa suke yi bai kamata ba kwata-kwata. Kuma magana ta gaskiya, wannan matar ta faɗi gaskiya abin da ke faruwa tsakani da Allah. Hausawa ba su da kishin kansu. Hausawa ba su san kansu ba, especially Malam Bahaushe bai san kanshi ba. Kuma magana da take faɗa cewa irin yanayin yadda za ka ga cewa a society Iyamuri zai ɗauko ɗan uwanshi har yana school, yana business, har ya zo ya yaye shi, ya zo ya ba shi freedom ya zama mutum. Wato mu gaskiya magana ta tsakani da Allah, Hausawa ba sa irin wannan. Sai ka ga mutum yana tare da kai shekara da shekaru kana masa bauta, shikenan kawai an mai da kai bawa, baka san me kake yi ba. Kana tare da shi, maimakon me a kai ma a 'yanta ka, ko bawa ne ai a Musulunci akwai lokacin da ake 'yanta shi. Amma no, Hausawa gaskiya magana ta tsakani da Allah, wannan abun ba a yi. Sai dai maganar take faɗa ne a ce ai wane ya kai shekara 20 tare da mu, ya kai shekara 15, kaza kaza, kuma ba abin da ya samu, ba abin da ya achieving, ko gidan kanshi bayi da shi, kuma yana tare da mai kuɗi. Saboda haka wannan maganar da wannan baiwa Allah take faɗa, wallahi azimu gaskiya ne 100%. Sai dai a ce Allah ya shirya zuri'a. Kuma wallahi Hausawa na cikin wannan zamanin, wallahi kowa kawai idonsa ya rufe, duniya kawai ake so, ba zumunci, ba son juna ba. Kowa za ka gani kawai ya za a yi kuɗi. Wayyazu billah. To jama'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a, Allah kuma ya taimake mu da taimakon sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.